الرحيم. وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Muna cikin baitin wada lahu rutubatun fawqa simakai ne kadin samad. Mai tarin darajoji ne wanda suka ɗaukaka burbushin taurarin nan guda biyu. A nan muka tsaya ko? Wa kafu nadar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mai tafin baiwa ne ta hakis sahaba da take koyar da girgije yaya ake kwararar da baiwa. Mata hamad, duk sanda ita hannun annabin ta kwararar da baiwa, to sai girgije ya ringa kwaikwaya yaya ake kwararar da baiwa. Wata mu'ujiza ce wacce aka keɓanci manzon Allah da ita. Malamai sun ce ba wani annabi ko mursali da izo da irin wannan mu'ujiza ta irin babbagar da ruwa ta tsakanin hannu. Amma an sami shashin manzanni ko annabawa, a shashin annabawa da manzanni suna da shigen irin wannan, amma ba ta jikin, ba ta ciki, ba ta tsake tsakin gaba ta yin yatsu ɗin ba, kamar Annabi Musa. Yanzu suka tsaka Musa da ƙaumi, hakika mutanen Annabi Musa sun nemi shayar da su. Da yayi sai ya doki dutse da sandarsa. Faƙul lagarib bi asaka alhajara, sai maka ce ibrib bi asaka alhajara, ai idrib alhajara bi asaka, ka daki sanda, ka daki dutsen nan da sandanka. Fanfajarat min husnata asharata aina, wani kuma sura fanbajasat ko to fanfajarat min husnata asharata aina, sai idanun ruwa suka bubbuɗe har gida guda 12. Kad alima kullu unasin masharabahum, sun zama kowane mutane rinki rinki rinkin kabilun 12 a mutanen gidaje 12, kowa ya sami inda zai sha ruwansa. An samu wannan. Amma bubbugar ruwa daga 'yan yatsu hususiyar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Hadisai da dama sun yi magana akan haka. An sami hadisin Anas bin Malik akan haka, Abdullahi bin Abbas akan haka, Jabir bin Abdullah akan haka, Abu Laila akan haka, Abu Amir akan haka. Duk dai akwai sahabbai da yawa wanda suka yi ta rawaitowa ga ruwa yana fita daga tsakanin yatsun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai wani hadisi na daga Zayyad bin al-Haris da ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo daga tafiya, sai tsaya wajen wani suda'i, wani mutumi, wata kabila ce, mutumin can ne. Ya sauka ma'aiki suka gaisa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'aiki tambaye shi ko akwai ruwa zai alola. Yake sai mutumin ya kice da manzon Allah babu ruwa wanda za a yi alola da shi. Yace a duba dai. Aka duba, ya ce masa ai babu ruwa sai ɗan ƙanƙani, ƙanƙanin ba zai ishe ka yin alola. To kun san baiwa irin ta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ga afuwa ga rangwami, ga afuwa ga rangwami. Sai ta yi a zo min da wannan ruwan kaɗan ɗin. Aka zo masa da ruwan kaɗan ɗin, sai ya dubi shi wannan da'i ɗin, sai manzo Allah sallama sai ya sa hannunsa a cikin wannan ruwan. Yace ina gani sai na ga kamar huhudawa aka yi tsakanin gaɓuɓuwan manzon Allah, ruwa yana fita. Ruwan ya zuba, ya zuba, ya zuba sosai. To maimakon a ce ma'aiki amfani yayi da ruwan, sai ke ce masa a cikin ku akwai wanda suke da buƙatar wacce ai dukkaninmu a cikin wahalar ruwa ake. Annabi ce to ka kirawo kowa izo ya ɗebi ruwa. Aka zo aka yi ta ɗiban ruwan, aka yi ta ɗiban ruwan, duk wani mai buƙata, masu sha, masu wanka, masu menene. To bayan masu sha, masu alwala, masu bukatun su kowa, bayan hakan ta ƙare, da ke kasan kowa ya ga rana shanya yake, sai Suka lallabo sai, ya Rasulullahi, muna da rijiya a garin nan. Idan lokacin rani yayi babu ruwa, wahala muke, sai lokacin marka zuwa kaka, sannan kuma muna da ruwan da za a sha ayi abin nan da shi. Mun kawo ƙara gare ka ya Rasulullah. Sai ma'aiki ya burbushi ya sunkuya, sai ina zaune, sai sa na sai ɗabi tsakwai kwani guda bakwai, sai ta murza su a hannu yana cuɗa su. Da ya gama sai ya ce musu, to ga wannan tsakwai kwani, idan ce ku je ku samu rijiyar, in kun je rijiyar ko ku ringa cewa bismillah, kuna jefa kowace ɗaya a cikin rijiyar. Suka ringa bismillah suna jefawa a rijiyar, sai ka jefa guda bakwai ɗin. A wannan lokacin rijiyar ta ɗuɓɓugo, a wannan rijiyar ta ɗuɓɓugo, ta bulbulo rijiyar. Tun daga lokacin ba wanda ya kuma ganin ƙarƙashin rijiya, ta cika ta yi bindin da ruwa, ba rani babu kaka. Sai ma'aiki ya dubi wannan sahabin nasa ya ce, to haka ya yi ma, ya ce godiya muke ya Rasulullah. Akwai hadisai da yawa. Akwai a yaƙi aka yi na akwai yaƙin da aka yi na Zatu Riqa. A lokacin sahabbai ruwa ya ƙare da komai da komai. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kiran Jabiru bin Abdullah, dan sarautar nan, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Maki sallallahu alaihi wasallama yake su a zo da abun ruwa, a zo da ruwa, ina so zai yi alula. Sai ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba mu da ruwa ko kaɗan. Annabi ce ka tambaya abokai da muke da su a nan sahabbai ko a samu ruwa. Aka kekewaye da ya Rasulullahi, babu ruwa, ai an rasa. Ce to akwai mutumin can na Madina nake samun ruwa, ake samun ruwa a gurinsa kullum. Ka je ka ce masa injina akwai ruwa. Sai da ide aka ce masa annabi ne sallallahu alaihi wasallama ya aiko, sai tashi abujajen ya ɗauki salakarsa, sai da saka yau babu ruwa, ya girgida, sai da kullum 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 ɗin irin yanayin ruwa. Sai ya koma gurin manzon Allah sallama ya ce ai babu ruwa sai irin ɗugu kankani. Sai ma ke ce to zo min da shi, zo min da shi kaɗan ɗin. To da ya zo masa da ɗan kaɗan ɗin, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama sai ya ɗauki ce to ka je a zo da babban baho. Shi ne ma'aikin sallama sai ce, sai shi Jabir bin Abdullahi ce ban san me ma'aiki yake ta murzawa a hannunsa ba, ta murza wani abu. Da aka zo da abin sai ce to zo. Da za ka ce a asa, sai ma'aiki ce ban saka wannan abin a ciki. Da na saka a ciki din, sai kawai ma'aiki sa hannunsa a ciki da ɗan wannan ƙanƙanin ruwan kenan, ita kawai sai ruwa hannayen mayatsun manzon Allah hagu da dama sai sha dandana, sai abin ya cika. Ya Jabir, ka kirawo ɗan uwa da abokai kowa ya zo. Yace ni na saka hannun nasa a cikin wannan katuwar taskar, a ni na saka wannan abu. Ma'aikiyar ta bismillah, sai ruwa ina ta fitowa daga hannun. Yace kirawo abokan mu su zo, masu buƙata haka zo. Aka yi ta ɗiban ruwan, aka yi alula, aka yi ta duk bukatu da shi. Shine mai sa Malam Abdulrahman yake cewa wa kafu nadan. Zan Allah sallallahu alaihi wasallama ina da hannun baiwa. Baiwar hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ga wannan abin, ba ga ruwa kawai ta take ba, kowane fuska ka duba hannun annabi baiwa ne. Tunda irin hannu na manzon Allah, Allah bai ba irin kuma wannan hannun har abada daga kansa hannu ya ƙare. To amma da yake baitin yana magana ne akan ruwan, dan ta yi wa kafu na da hannun baiwa ya tabbata lahu, ya tabbata ga manzon Allah da haƙin sahaba da yake koyar da girgije mata hamad sanda ikwarara. Haka ita tabbata ma kuma ga a ranar Hudaybiya, shi ma ruwayar Jabir bin Abdullah, wa ya san Hudaybiya da aka yi, an rasa yadda za a yi sulhu Hudaybiya din, ba ruwan babu komai, kuma ga ma'aiki ya buƙaci alola da ruwa. Yace masa ai babu ruwa ya Rasulullah. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake cewa a tambaya ko ina, sai a ce babu ruwa. Gashi kishi ya fara jigatar da mutane wanda ake tare. Da yake ma'aiki shi Allah ya amince masa ta ko ina ma shayarwa yake.
Tuna magakatunmu na kwanaki a yu'allu bihi muskana diflan, in ka tuna wannan an shayar saboda manzon Allah lokacin yana yaro ƙarami. Ai kaga mahaifinsa ne, ina nufin Abu Ɗalibi ne ya sauke shi daga kan dokin ko a cikin sahara ne. Maki sallama ai din duniyarsa isa a cikin sahara ya maza ya daga sai ruwa ya ringa fitowa ta ko ina. Kuma kaga shi saboda shi ma shayarwar ake ba shi ba, ko da yake ana magana tafi ne. Ai kaga lokacin da aka yi tsananin fari a birnin Madina bayan wafatin ɗan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam, ai sai da Aisha bai ta gaya wa sauran sahabbai ta yi kuje ku ɗan yi huda kaɗan a kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a girgije zai shayar da ku. Fajalu quwwatan ala qabri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai suka ɗan yi huji kaɗan a kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kawai garin ya canja, sai girgije, sai hadari. An yi ruwa, an yi ruwa har ya kai sun kai ƙarar ruwan ya yi yawa. Suka same ta ce to ai sai ku toshe gurin. Ana toshe gurin shikenan, sai kuma gari sai ya waye, sai yanayin sai ya sai ya janye, sai zama na ruwan ya ɗauke. Nake magana ake ta tafin manzon Allah a yaƙin Hudaybiyar, a kai sulhu Hudaybiyar, ai gashi an jigata har ya kai jiki yana nunawa, labba na sabon manzon Allah ya bubushe, harshe ya bushe, makogaro ya kame, kowa neman abin da zai sha yake. Sai a zuwa tambaye ka, sai da anamu ne yake buƙatar ruwa ko akwai? Sai ka sahabi ya ce ai babu. Sai aka samu a cikin salka ta Annabi sun ce da ruwa kaɗan. Shi ne manzon Allah sallama wannan ruwan sai ya yi alula da shi. Da ya alula da shi sai ya zauna a kan inda yake a zaune, sai ya saki hannayensa haka. Ce sai ruwa yake ta fitowa har yana gudu a ƙasa. Shi a kiran duk sahabban aka zuwa shi aka ringa tara, kowa ya cika salkarsa, wannan ya cika kaza, wannan ya cika kaza, har kakan samu wani ma sai ya zira kansa ya wanke ya zuba a cikin sa. Maki bai gushe ba yana murmushi. An tambayi Imamu na Jabir bin Abdullah, ka ce kuna da yawa? Yace kuna da yawa. Ya zubar ruwan hannun Annabi ce wallahi inda mun kai 100,000 wannan ruwan ba za mu kaci da shi. Amma mu 1,500, mu 1,500, amma zubar ruwan hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya isar da mu abin da muke buƙata. Wa kaffu ladan, shi mai tafin baiwa ne ta hakin sahaba da yake koyar da girgije ya ake zubo da ya ake zubo da ruwa mata hamat duk sanda girgijen ya zuba. Da haka sai ga a irin baiwa ta tafin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akwai abubuwa da dama. In ka bi akwai hadisin Abdullahi bin Abbas radiyallahu ta'ala anhu yake cewa askarawa mayaƙan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an yi rasa ruwa wanda ya kai har mayaƙan suna ganin gazawa ma ga tafiya, ballantana yaƙi. An gaji da kyau, an gaji da kyau. Ana wannan halin ne suke magana cewar ina ma za a samu ruwa. Sai ake magana cewar aje a samu sai na Rasulullah. Sai Abdullahi bin Abbas yana ciki, a kai ƙara mana wajen manzon Allah ta maganar rashin ruwa ɗin nan. Aka zo wajen manzon Allah sallama aka ce masa ya Rasulullahi, mayaka babu ruwa, jiki kuma ya galabaita. A tambaya ba mai ruwa ko kaɗan. Aka yi ta cigiya cikin mayaka, aka samu sabi ce eh ina da ruwa ɗan kaɗan wanda ba zai kai uwar ciki ba, amma zai jika makogwaro. Maki sallama ce a zo da wannan kaɗan ɗin da wannan ruwan, ga kuma lokacin sallah ya shine abin da ta da hankalin kowa. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Ballantana a lokacin sayyidina Muhammad Rasulullah ba a maganar jinkirta sallah ko a yi ba abin da ba daidai ba, ana so a yi ta ne ala wakati, a bisa lokacinta. Abin da ya yi Sai ce a zuba masa ruwan a hannu. Sai aka zuba masa wannan kaɗan ɗin a hannunsa, sai ce ina cewa bismillahir rahmanir rahim, yana murmushi inda ya saba. Kawai sai ya miƙa sai ruwa. Bilal bin Rabah ce ina ganin kafofin ruwan ina irin zuba da gaggawa, wato yana ingizo junansa ruwan daga hannun manzon Allah. Manzon Allah ce da Bilal, kirawo mutane mana. Bilal ita waina shela, ita ina riƙe da kwarjelan lela zani na, ina ganin mamaki yau ga gwani na abin da yake. Ta mutane hayya a taho a zo zuwa alola mai albarka. A taso zuwa alola mai albarka. Wannan alolar ta saba da kowace irin alola, dan da ruwan baiwa na jikin annabi za a yi alola. Aka zo aka taru, aka yi alola, aka sha ce sai kuma jiki ya koma da ƙarfinsa. Ba abin da ya fi jika ta yunwa ba ta jika ta mutum kamar inda ƙishirwa take jika ta shi. Dandanan sai jiki komai kuma yanayi ya canja. Shi kenan sai aka ɗau yanayi kuma aka zo aka haɗu aka yi abin da za a yi, aka yi komai. Bilal yana ta murna, ya ce na sai na haɗu ina ta kallon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa kafu nadan, mai tafin baiwa, sai ka ce kafu nadan, wa kafu nadan, tafin baiwa lahu, ko ka ce wa kafu nadan, tafin baiwa ta hakin sahaba da yake koyar da girgije mata haman duk sanda ikwarara lahu yana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai tuno rijiyar nan ta ƙauyen nan na Madina Tafla, wacce daga Badar aka dawo. Bayan an dawo daga Badar din, sai zama na ruwan, an dawo daga Badar din an zauna a gurin ana hutawa, amma gashi babu ruwa, ga kishi yayi tsanani. Sahabbai suna ta kai kawo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana kan ƙarar kishin ne da ya damu kowa. Sai ma yake cewa sai na Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, ai ga wata rijiya can, ya ce ai mun same ta, ya ce a je a duba babu ruwa. Da aka duba, ai wannan ciyawa ma tun daga ƙarshen ta har sama, ciyawar ma busasshiya ce. Wato ƙofa ka wannan rijiyar ta irin daɗewa ɗin nan, ta kafe kafewa ƙaf, wani Allah banda macizai da mugayen ƙwararruka babu komai ma kenan a ciki. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya miƙe sai nufi gurin. To da ije sai ya tofa yansa a ciki. To yan nasa yana isa gindin rijiyar, sai ruwa ito ko ta ciyayi, sai ta cika da ruwa. Wannan rijiyar tana nan har yanzu da ruwan taho, wa'anda suka yi muwafaka suka ji har su samu su sha ruwa. Sai ka ji da yake dai magana ake akan tafi, tafin baiwa na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai ga mu'ujiza ta bubbugar da ruwa na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana da yawan gaske, yana da yawan gaske. Akwai ruwaya da ta Jabir bin Abdullah, ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kai ƙarar kishirwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah sallallahu alaihi wasallama yake tambayar su, kishin har ya kai a kawo ƙarar ruwa, ba inda za a samu ruwa? Sun ta kewayawa a ɓangaren da suke, a shiga nan a shiga nan, ana neman ruwan da za a samu saboda a sha, ba a samu ba. An ta dudduba gulabai da rijiyoyi, wala Allah ko lokacin bazara ne ko kuma lokacin rani ne da isa komai ma ya kafe, tunda mun san yanayin garin su ma'aiki sallama Madina da wannan shashin gari ne mai sahara da duwar wasu, da haka ƙasar su tana da wahalar ruwa sosai. Ma'aiki sallama ce a zo da wani kamar tasa ko babban baho ne sosai. Zara sallama sai aka zo da shi din. Da aka zo da shi sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama shi ma sai saka hannunsa a ciki.
Yana kiran sunan Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Haka hannunsa ya buɗe. Babu na Jabir shi ma ya ce ina gani ruwan yana ta fitowa daga hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ruwan ya cika, ya cika abin gaba ɗaya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam to a kirawo sahabban da suke kai ƙarar kishin a zo ga ruwa. Aka yi ta zuwa, aka yi ta ɗiban, kowa sai ya zo da abin ɗiban sai ya ɗiba daga cikin wannan tasa ko wannan bahon ya cika abinsa. Wani ya zo ya alula, wani ya zo ya kamfata ya sha, haka dai sai da kowa ya ƙoshi. Ya ce wa kaffu na da mai tafin baiwa ko kuma tafin baiwa ta hakin sahaba yake koyar da girgije da hu ya tabbata ga Muhammad Rasulullah. In ka tuna akwai Anas bin Malik da yake magana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana ya fita daga cikin birnin Madina zuwa Quba, kaga gurin ayi kusa kusa ne. Da ya je gurin su, ina zuwa suka faɗa, ya Rasulullahi, kishirwa, babu ruwa, ana fama da kishi, dabbobi da menene sun kai su jigata, har ya kai mukan haƙura da abin da za mu yi amfani mu ba dabbobi, mu ko ba ɗan haƙura da abin da ya sawaka. Shi ne ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce ku zo min da yar battan ku bana, yar battan ku ta buta. Aka zo da irin salka mai ƙaramin baki ba babba ba, sai aka buɗe ta, sai ma'aikin sallama ya girgiya da ɗan kulkulun ɗin ruwa, sai ya saka ‘yan yatsunsa, amma wannan babban yatsan bai samu shiga ba saboda bincin bakin. Sai ya zira wannan ‘yan yatsun nasa guda huɗu a ciki. Da ya zira sai ya girgiza ruwan, ina kuma dariya ina zuwa, sai kawai a ga sarkar tana buɗewa, tana buɗewa, tana cika. Ashe ruwa ne daga hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ta zuba, yake ta zuba, sai da ta cika cif. Sai manzon Allah ya zara hannun, sai ya rufe wannan ibawa mai ita, ita to kuma yan uwa sai a zo kuma a ɗebi ruwan da ake so. Sai aka yi ta zuwa, aka yi ta zuwa, aka yi ta zuwa. Mutanen Quba wanda suke a wannan lokacin sai suka wadatu da ruwan da yake zuba daga hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An ce sai da kusan kowa warawau minhu jami'a, sai da ya zama mafi yawa gaba ɗaya kowa ya ƙoshi daga wannan ruwan da yake zuba daga hannun manzon Allah alaihi afdalu salatu wassalam. Shine malamai shine ake cewa wa kaffu na da tafin baiwa ta hakin sahaba da ke koyar da girgije yadda ake zuba ruwa. Mataha duk sanda ikwarara ɗin da ya tabbata ga Rasulullah. Wa ayu hudan, ayoyi, alamomin, an ce ayu mu'ujizozi, alamomi, ayoyi na shari'a, hikimat wanda aka kyautace ta bil amri wan nahyi, da umarni da kuma hani da hu yana nan ga Muhammadu Rasulullah. Idza qada Allahu wa rasuluhu amran, idan Allah da Annabi suka ce ga kaza shi za a yi, to babu wani mai zaɓi in ba abin da ya faɗa ba. Duk kuma aya da ta sauka, har sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga su Larabawa ne, amma suna jira su ji me manzon Allah zai faɗa. Da haka sai ga Qur'ani ga baki ɗayansa mujmali ne, a ƙunshe yake. Kullum jira ake a ya manzon Allah ya kwance shi, ya manzon Allah ya kwance shi, mai wani bayani annabi yayi akan wannan. Ata'amuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala ta'qilun. Qad na'lamu annahu yudiqu sadruka bima yaqulun. Irin waɗannan zaka ji duk kowace aya, kowace aya, kowace aya, kowace aya za ga abin da ake jira a ji, ana so a ji manzon Allah abin da ya faɗa. Wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. Kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Zaka ji kowa me yake jira, ana jiran a ji mai manzon Allah zai ce. Shahru Ramadan allazi unzila fi walillahi walin nasi hijjul baiti, zuwa dai haka zaka ji kowane hukunci ana jira a ji mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai faɗa akai. To sai aka ce malai ki cewa ayyu hudan, ayoyi na shari'a, mu'ujizozi wanda zaka gansu ga su nan barjak kawai dan shari'a. Wani abu za a zo da shi Kamar inda aka yi da manzon Allah sallallahu alaihi da Ikrimatu, lokacin Ikrimatu ya musulunta. Ta yi, ya Rasulullahi, zo min da wani abu don in ƙara imani. Me kake so zo maka da shi? Ita wancan dutsen ya iya shiga ruwa ya fito da siffar yi wanka, ya gaya min kai annabi ne. Kuma hakan ya faru inda ya so wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar irin kisan mafarauci da damu. Kaga shi titse iso yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ma'aiki ba a yi mata ba ɗan da ya isa shi ma iyarsa a cikin Ubangiji take, kai ka wasa da komai cikin rasulun Ubangiji yake. Hasili ma baya motsi in ba motsin Allah ba, baya faɗi in ba faɗin Allah ba, baya umarni sai umarnin Ubangiji, baya aiki sai abin da Allah ya faɗa. Shine wanda Allah ya ce hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Hasbukallahu, Allah ya isar maka. To wanda Allah yi masa wannan, kai kake da tunanin zaka zo da abin da masa tsi? Shi kaga zuwa yayi har ya kutso ya riƙe kwala ta manzon Allah, wato gwadan manzon Allah. To na ji an ce kai annabi ne. Ice i ni annabi. To in kai annabi ne, menene shaidarka? Ake ce masa ai daman da ka kamo a daji. Sai daga tun wannan sai mutumin kawai ya san ta yaya aka faɗa daman da na kamo, ya aka yi na aka faɗa, kuma har aka ce na yanka, kuma shi ne a jakar, sannan ban buɗe ba. Sai ka wasu ayoyi ne, alamomi ne na shari'a wanda in ba ga annabin ba ina za ka same su? Yace ka fito da shi ka tambaye shi waye ni, ko kuma ka fito da shi zai gaya maka ni wane ne. Kuma haka aka yi. Ta kace maka wa ayu hudan, ayoyi, alamomi, mu'ujizozi na shari'a wanda aka kyautace su bil amr, da umarni da hani, lahu, suna nan ga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.